Za a rufe updating na Jama'atu a jihar Kano a ƙarshen wannan wata. Ɓangaren saƙi za su na amfani da uniform kala biyu. Shugaban Jama'atu Media ya dawo gida Najeriya. Wasu daga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan, da fatan za a biyo mu domin jin cikakken shirin. Jama'a, assalamu alaikum, ya ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi, ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkanmu da ƙara haɗuwa ta cikin wannan shiri mai tarin albarka na labaran mako, wanda ta cikinsa muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwan muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, bisa jagorancin shugabanta Muhammad Sidi. Nazifi Nasiri Dan Batta shine ke shiryawa da kuma tsara shirin. Ni kuma Abubakar na Ɗaha Kabo zan karanto a wannan rana ta Lahadi 23 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda yi daidai da 14 ga watan Disamba 2025. Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya kai ziyarar ta'aziyyar rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Baba Sidi shine ya wakilci Jama'atu don mika ta'aziyya ga iyalai da kuma sauran mabiya a ranar Larabar da ta gabata. Kuma Baba Sidi ya gabatar da jawabi yayin ziyarar kamar haka.
Masoya Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na zo a matsayina na ɗan shehu kuma muridinsa, sannan tsantsar masoyinsa, da kuma wakilcin ƙungiyar nan ta Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na zo ne mana ta'aziyya da ni da ku gabaki ɗaya. Komawar hijirar shehu zuwa ga halarar Ubangiji Madaukakin Sarki abu ne da ya shafe mu mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya shafi kuma dukkan wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa rahama, Allah haɗa shi da manzon Allah. To Allah, ga malamai suna ta jan hankalinmu, tuni zan mana mai duba da rayuwar bawan Allah nan shekara 100 da kullun zarafinsa Ƙur'ani, salati, zikiri, istighfari. Ko maƙiyin shehu ya san na Allah da Rasulullahi da'iman ma'abocin Ƙur'ani ne. Wacce manyan sirruhu an yanzura ila ahlil jannati aw ila waliyyi zahiri ya tsawo alal ardi falyanzur ila hamilul Qur'ani. Wanda zai farance ga dan aljanna ina tafiya da kafarsa, to iduba izuwa ma'abocin Qur'ani. Ina ga wanda diyanninsa duk hafizan Qur'ani ne, ina ga wanda muridansa gabaki ɗaya masu kiwon Qur'ani ne, ina ga wanda horowarsa kullum ku zo muna niƙi istighfari da salati da hailala. Do Allah mai koyi da halinsa, mai koyi da halinsa. Wallahi Allah zai ji kanmu, kuma za mu yi kyakkyawar cikawa irin wacce yayi. Za mu haɗu da Allah lafiya. Allah haɗa shi da manzan Allah. Allah ya lulluɓe shi da bargon Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Allah ya sa kiyama ya tashi da tuta. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Allah ya sa mu gan shugaba a ranar. Allah ya sa shi a cikin ceton Muhammadin Rasulullah a aljanna. Allah ya sa shi maƙwabtaka da Muhammadin Rasulullah.
Daga nan kuma sai aka yi wa Sidi jagora zuwa raudar Shehu, inda ya gabatar da addu'o'i. Muna ƙara addu'ar Allah ya ji Shehu, amin. Za muna ba wa masu sauraron wannan shiri damar turo da saƙonnin fatan alkhairi har ma da tambayoyinsu, kuma duk wanda ya turo da saƙon tambaya za mu na ƙoƙarin mika tambayar ga ɓangaren ko kuma wanda tambayar ta shafa, amma ana ƙoƙarin turo tambayar da za ta amfanar da al'umma baki ɗaya, kuma akan abubuwan da suka shafi Jama'atu kamar ɓangaren sha'irai, gad, saƙi, medical media da ma sauransu, har ma da ɓangaren majalisan Baba Sidi. Lambar da za ku turo saƙon ita ce kamar haka: 08140965575. Sannan za ana turo saƙon daga ranar Litinin zuwa Alhamis. Za a rufe updating, wato sabunta rijista ta mukamin shugabannin jagorori na Jama'atu a jihar Kano. Wannan sanarwa ta fito daga bakin sakatare na Jama'atu na jihar Kano, Malam Muktar Hotoro, inda ya kara da cewa bayan shafe watanni ana wannan aiki, yanzu ya kammala tare da rufe wannan aiki a ƙarshen wannan wata na Disamba domin shiga wani ɓangaren. A ƙarshe ya yi kira ga dukkan ƙananan hukumomin da ba su kammala updating ɗin ba.
Da su yi ƙoƙarin zuwa Jambulo gidan Baba Sidi a ranar Lahadi 14 ga watan Disamba ko kuma ranar Lahadi 28 ga watan Disamba domin su tabbatar sun kammala. Domin iya lokacin da aka sa kenan, da zarar yayi za a rufe, kuma duk ƙaramar hukumar da bata sabunta rijista ba, ba ta cikin tsarin Jama'atu baki ɗaya. Gobe Litinin Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo zai shiga jihar Sokoto don gabatar da majalisai. Mun samu wannan sanarwa daga shugaban Jama'atu baki ɗaya. Gobe Litinin Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo zai shiga jihar Sokoto don gabatar da majalisai. Mun samu wannan sanarwa daga shugaban Jama'atu Media na jihar Sokoto, Yusuf Autan Sidi 2, inda ya kara da cewa Baba Sidi zai kwashe kwanaki 10 a jihar Sokoto kuma zai gabatar da majalisai guda 16 insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Jama'atu don sanin yadda waɗannan taruka za su kasance da kuma wuraren da za a gabatar da su a cikin birnin Sokoto da kewayenta. Ta Sokotawa, ga iyayen gidanku Kanawa za su shigo domin taya juna murna cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku shafa, kuna sauraron shirin labaran mako ne daga Jama'atu Media ɓangaren Bloggers Department da kuma National Reporters bisa jagorancin Nazifi Nasiri Lambata. Kuma za ku iya kallon cikakken shirin a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Idan kuka subscribing, za ku na samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan tare da Sheikh Sharif Sani Jambulo Hafizahullah.
Ita ko ana tambaye sai da faɗi mai yaushe kika musulunta? A tambaya haka take, yadda ka ganta a haka ta zo, haka za a ganta, haka za a batta. Ita a jikenta ta zo, ba ta buƙatar sabis. Ita da faduka ce, da imaninki, da musuluncinki, da karatunki, da baiwarki, sukutun diyar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke ce mata kamila, shi yasa muke ce mata kamila, kamila. Amma waɗannan kaji an faɗi daki daki, ita fa sai ka ce mata kamila, kamila, kamila.
Allah ya ƙara lafiya Maulaya, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Bangaren saƙi za su dawo yin aiki da kalar uniform kaki guda biyu. Wannan bayani ya fito daga bakin wakilin shugaban saƙi, wato Malam Jafar, lokacin da wakilin mu Abubakar Ali Abubakar ya yi wata tattaunawa da shi kamar haka.
To shi wannan farin da za ga marabi yana sawa, za mu dinga amfani da shi, amma lokaci ne zuwa lokaci. Kaga akwai majalisin da za a iya fita ko na yamma haka, ko kuma na daren haka, ko kuma kaga za a yi towa. To kaga akwai guraren da sai a sa wannan. Amma kaga kamar shi saki, kaga kamar irin filin kamar ran takuta ko kuma wani guri ake ganin yana da na ɗan matsala, to kaga sa saƙin yana fi yin kwarjini a idon mutane. To shine dalili shi yayi saki shine gaba ɗaya wanda kaga ai alhamdulillah ba za a ce komai ba, tun da shi kusan an gama aiki sallallahu alaihi wasallama yi magana akan sa da jinjinar da ya akai akan saki. To kaga ai ba a ce da garaje a wannan ba, a ajiye shi ba. Amma dai shi wancan din za a ƙara shi ne, shi wannan mai farar rigar kenan. Sakamakon akwai guraren da za a yi majalisi irin na dare a wani guri haka, ko kuma da yamma, ko kuma za a raka sidi unguwa wani guri, to kaga za a iya amfani da wancan. Yawwa, Allah ya kuma yi mu da Annabi sallallahu alaihi.
Malam Jafar daga ɓangaren saƙi kenan. An gabatar da taron Ayyamul Muhammadiyya karo na huɗu a garin Maruki da ke jihar Zamfara. Wannan labari mun same shi daga wakilinmu na jihar Zamfara, Yusuf Abdullahi, inda ya kara da cewa an gabatar da wannan taro ranar Asabar 6 ga watan Disamba 2025. Sannan ya turo mana saƙon murya na tattaunawar da ya yi da shugaban Jama'atu na jihar Zamfara, wato Malam Yakubu Nasidi, akan irin cigaban da nasarorin da Jama'atu ta ƙara samu a jihar Zamfara.
Yawa, sai kuma ɓangaren jawabi da aka ce dan yi abin da ya shafi ci gaba. Wato ci gaban ne ma kusan in ce ban san ina ne zan fara ba, ina zan sauƙi. Saboda gaskiyar magana, a ɓangaren Jama'atu Ahbabur Rasulullah na Zamfara branch, to gaskiya muna ƙara godewa Allah, muna ƙara godewa Allah. Nasarori daban-daban, wanda nasara ta farko wannan taro da muka yi duk shekara, wanda idan muka yi wannan takuta da ayyamu, wanda duk 'yan uwa wakilai sun zo, sannan kuma muna kaddamar da meeting, wanda meeting din akalla mukan yi awo, mukan ɗauta muna tattauna abubuwa masu muhimmanci.
Wanda za a ci gaba da yi, wanda a cikin tattaunawa da muka yi bayan kira da muka yi na bangarori daban-daban, ɓangaren media, ɓangaren GAD, ɓangaren shu'ara'u, sai muka dawo hatta shirye-shiryen ayyamin mu da take zuwa ta shekara mai zuwa, ba ma yanzu ba, duka mun tattauna a cikin ta domin yan uwa a je a ci gaba da shiri insha Allah. Wanda kuma a cikin ci gaba har yau ya ba mu dama kaddamar da wasu wakilai wanda da ba mu da suwa a ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Ahbabur Rasulullah na Zamfara, da kuma wasu local government wanda da ba mu da yan jama'atu, kuma yanzu Allah ya haɗa mu da su, kuma har ya ba mu dama mun kaddamar da wasu a matsayin ciyamomi na wasu local government, da kuma wakilai ɓangaren shu'ara'u da sauran wasu wakilai ɓangaren yan GAD, wanda duka da ba mu da wasu ma wakilcin, kuma ba mu ma da wasu mutane a wasu wurare. A yanzu Jama'atu Ahbabur Rasulullah Zamfara a wannan shekarar mun haɗu da kusan local government 10 wadda take da wakilci a ƙarƙashin Jama'atu Ahbabur Rasulullah Zamfara, sabanin kamar yadda nace da ba mu da wasu wurare. Bisa ta huɗu yamma bisa ta ɗaya bisa ta. Sannan ci gaba dai har yau a taƙaice ko ta ina an samu ci gaba. A ɓangaren media da ba mu da wasu memba, yanzu kuma memba ta ko ina Allah ya ba mu su, hatta wakilai a kowace lokacin government ɓangaren media. Sannan kuma da aka dawo yan GAD, shi ma haka, akwai wuraren da da ba mu da yan GAD nan, da Allah da ikon sa duka an samu yan GAD nan na wasu local government da dama, kuma member suna ta karuwa a ƙarƙashin wannan aiki, haka ƙarƙashin media din, haka shu'ara namu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Kuma muna ƙara a barka sa muna ƙara neman addu'o'in ku game da zaman lafiya ko tsaro da muke fama da shi, wanda dama shine abin da ma yake dan takaita mana aikin mu na Jama'atu Ahbabur Rasulullah Zamfara. Kullum muna neman addu'an ku, Allah ya ƙara mana zaman lafiya alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tafiya, amin. Duk ɗan halak ya zama wajibi kuma dole so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta fito daga bakin Alhaji Yasalu Nasiri yayin da ya halarci taron Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Zakum da ke ƙaramar hukumar Keffi a jihar Nasarawa.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaunar annabi. To Allah ya kara mana san ma'aiki. Allah ya sa san annabi ne ajalin mu, Allah ya kare mu saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai duk dan halak ya kamata ya so manzon Allah. Ba ma in ce ya kamata ba, ya zama wajibi a kansa ya so annabi. Domin Allah da ya halicce mu ma nunin da yake manzon Allah ne. Kuma annabi ya ce kaɗai a so, kuma shi ya ce a bi. Me yasa duk wannan ka bi baka shirya ba? Annabi ne kaɗai Allah ya ce duk wanda ya bi shi, shi ya shirya. Wanda yake son Allah ya so manzon Allah, wanda yake bin Allah ya bi manzon Allah, wanda yake son yardar Allah to ya nemi yardar manzon Allah. Kai hasali ma ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya bi annabi, haƙiƙa wannan shine ya bi, shine ya bi Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Lallai duk wanda ya bi annabi ya bi Allah. Ashe duk wanda ka bi idan ba annabi ba ne to ba ka shirya ba. Duk wanda ka so idan ba annabi ba ne to ba ka san soyayya ba. Kuma kai so a gurbin baka sa so a gurbin da ya dace ka saka shi. Haka yake, baka saka so a gurbin da ya dace ka saka shi ba. Amma idan ka so manzon Allah, to duk zuciyar da take son manzon Allah, Allah yana son ta. Haka duk jasadin da yake son manzon Allah, hasali ma ma'aiki abin da ya faɗa mana, maqtalaba fi bi qalbi abdin illa harama Allahu jasadahu ala nar. Soyayya ta bata cuɗanya a cikin wata zuciya ba face sai Allah ya haramta jasadin gabarin cin wuta. Lalle ashe san annabi shi wajibi ne, ko in ce dole ne akan dukkan halittun da Allah ya halitta. Sai ka so annabi fiye da uwa da uba, ba iya wannan ba, da 'ya'ya da ma dukkan halittu gaba ɗaya, kamar yadda annabi ya faɗa mana, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in wa ilayya. Ko ma wanne ne dai, ce imanin ɗayan ku baya cika har sai ya fi so na fiye da iyayensa da 'ya'yansa da dukkan halittu baki ɗaya. Me yasa aka kawo waɗannan guda biyu? A duk cikin wani gurbi na soyayya zaka ga ɗan adam yana fifita son waɗannan abubuwan fiye da komai. Iyaye, sai me, sai ɗa, sannan sai mata da take biye baya. To sai ka fi son annabi fiye da waɗannan abubuwan, hatta takaran kankin kanka sai ka fi son annabi fiye da dukkan abin da Allah ya halitta, sallallahu alaihi wasallam. Lallai ɗan uwa, kiran da nake mana, ƙara zagewa a cikin ƙaunar manzon Allah da kuma ɗayanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi san annabi daman akan ce kowa yana son annabi a baki ko, amma a aikace ba kowa ba. Sannan kuma ɗayanta annabi ba kowa ba. Da yawa ina son annabi.
Yasalu Nasiri kenan.
Shugaban Jama'atu Media na ƙasa baki ɗaya, wato Muhammad Sidi, ya dawo gida Najeriya bayan kammala wani karatu da yake a ƙasar waje, kuma tun ya koma ofis ɗinsa don ci gaba da gabatar da ayyukansa. Muna fatan Allah ya ƙara tsaya masa, amin summa amin. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamis Spikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي ذر: عليك بحسن الخلق وطول الصمت، فوالذي نفسي بيده ما تجمل الخلائق بمثلهما. أخرجه الهيثمي في معجم الزوائد. An karɓo hadisi daga Sayyidina Anas radiyallahu anhu, ya ce fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Abu Dharr. Shi Abu Dharr ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da akhrajahu al-Haythami fi Mu'jam az-Zawaid. An karɓo hadisi daga Sayyidina Anas radiyallahu anhu, ya ce fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Abu Dharr. Shi Abu Dharr ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake Annabi yakan keɓanci mutum da magana domin jawo hankalinsa, domin tabbatar da cewar ya ankara da abin da Annabi yake faɗa. Hakan na nufin maganar a kiyaye ta, a yi amfani da ita, musamman ga wannan wanda yake tare da shi. Faɗar haka yana sawa waɗanda suke gurin su ƙara kasa kunne domin su ji abin da Annabi yake faɗa. Mai Annabi ya ce? Sai Annabi ya ce: alaika bi husnul khuluq, na hore ka da kyakkyawar ɗabi'a, wa tuli samti, da tsawaita shiru. Fa wallazi nafsi bi yadihi, manzo Allah ya ce na rantsa da wanda raina yake hannunsa, ma tajammala al khalaiqu bi mithlihima, halittu ba su taɓa yin ado da kwatankwacin waɗannan abubuwa guda biyu ba. Abin da hadisin yake koyar da mu shine kyakkyawar ɗabi'a. So samu idan za ka yi ɗabi'a da Allah, ka yi ɗabi'a da Allah kyakkyawa. Idan za ka yi ɗabi'a ga mutane, ka yi ɗabi'a da su kyakkyawa. Daga cikin abin da suke cewa kyakkyawar ɗabi'a shine duk abin da in an ma za ka ji daɗi, to ka riƙa yi wa al'umma. Idan an yi ma ba za ka ji daɗi ba, kada ka yi wa kowa. Duk abin da in an ma za ka ji farin ciki, to ka riƙa yi wa mutane. Idan an ma ba za ka ji daɗi ba, to kada ka yi wa kowa. Ka yi kyakkyawar ɗabi'a. Wato samti, da kuma tsawaita shiru, wato ya zama shiru ɗinka ya fi yawa. Kada ya zama ana hakaito yawan maganganunka, yawan surutu da yawan karaɗi. Daga cikin matan da malamai suka ce a guji aurensu shine atharsara, mace mai kauɗi. Mace mai kauɗi. Shi ko surutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce: kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ƙarya ya riƙa zantar da duk abin da ka ji. Akwai abin da idan ka ji, to iya kai zaka nike abin, ka saisaita shi, ka gyara shi, ka haɗiye shi. Amma ba duk abin da ka ji a ce sai ka faɗa ba. Ka ga abu sai ka faɗa, ka ji abu sai ka faɗa, kowa sai ka gaya masa abu. Lallai mutum ya zama mai tsawaita shiru, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan kyakkyawar ɗabi'a da kuma wannan kawaici da kuma wannan shiru da Annabi ya faɗa, sai ce na rantse da Allah, la ilaha illallah, ka ji rantsuwa da Annabi yake, ya ce na rantse da Allah wanda raina yake gare shi, ma tajammala al khala'iqu bi mithlihi ma, halittu ba su taɓa ado da kwatankwacin waɗannan abun guda biyu ba. Idan kana da kyakkyawar ɗabi'a, zaka zama wato abun so a cikin mutane a gurin Allah. Idan kana da kawaici, to kawaicin nan yana ƙara wa mutum daraja da kwarjini da ɗaukaka a cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sayyadi, muna godiya, Allah ya saka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako, a madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Nazifi Nasiri Dan Bata shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Abubakar na da Kabo nake cewa masalam.